بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، فلا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الوسيلة والفضيلة. بعد. Yau a wannan wata na Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 ita ce ta hijira. Annabi alaihi salam bai yi koma Madina ba sai dai shekara 53. To yau a wannan shekarar haihuwar Annabi alaihi salam shine shekara 1500 kenan. Yau munasaba ce ta musamman saboda ta zo da cikar wani ƙarni, shekara 1500. Hijira ce 1447. In ka ɗora 53 a kai kaga za su baka shekara 1500 kenan. Da wannan abin da Allah yi wa duniya baiwa da ni'ima wadda Allah bai taɓa irinta ba ko ba zai sake maimaita ta ba, shine zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Ya zo doron ƙasa, alƙawarin Allah ya cika, wanda Allah ya aiko shi rahmatan lil alamina, wanda shine gatan kowa a nan duniya. Yana ce Allahu wal mu'ti wa anal qasim. Allah ne mai bayarwa amma ni nake rabawa. Ko kiri-kiri in ka ga ya rayu wallahi sai ya bi ta hannunsa, sai haƙƙin ya biyo ta wurinsa. Shine nizamu jumlatul anami, haka Allah ya tsara shi alaihi salam. Idan kiyama ta tashi shine gatan kowa. Shine ce Adamu wa man dunahu tata liwa'i. Adamu alaihi salam duk wani wanda ba shi ba ɗayansa a ƙarƙashi na suke. Shi kaɗai ne zai iya fuskantar Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi abin da yake so a wannan ranar da Allah ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba kuma zai sake maimaita shi ba. Saboda aka zuwan Annabi alaihi salamu duniya alheri ne ga duniya, alheri ne ga lahira. Ya zo da abubuwa wanda shi ya ceci mutum ɗin. Shi ya sa lokacin za a haife shi alaihi salamu dukkan halitta ta duniya sai da ta yi murna. Dalili shine ɗan adam a cikin abin da Allah ya halitta shi ya fifita akan duk sauran halittu. To kuma sai ya ce shi ne wakilinsa a wannan ƙasar, doron ƙasa. Da abin da Allah yake so zai to ta hanyar mutum Allah zai saka. Duk halittar da ka sani hidima take wa mutum. Sakara lakumul bahara, ake ce ya hore muku kogi. Sakara lakumul laila wan nahar, ya hore dare da rana. Sakara lakumul shamsa wal qamara, ya hore gudan rana, ya hore gudan wata. Komai Allah ya hore wa ɗan adam, amma kuma sai zama shine kangarau, shine yake kin bin Allah. Duk sauran talakawansa suke ƙarƙashin sa su suna bin Allah ba mai ja, amma shi kangarau ne. An samu wanda Annabi Ibrahim alaihi salam ce ana uhuyi Allah rabbi allazi yuhyi wa yumitu, sai ce ana uhuyi wa umitu. Allah na yana rayawa yana kashe shi, ni ma ina rayawa ina kashe. To kaga kangarau kenan. Aka bashi sai dai shekara 300 yana mulki, yana wa mutane siyasa bil hadidi wan nari, da wuta da ƙarfe, duka, zalunci, kisa. Ubangiji ya ɗaga masa ƙafa Ta farko, Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce masa Allah yana zuwa da rana ta mahudarta, tunda kai ma ka ce Allah ne fito da ita na mafaɗarta. Da fa buhitar lazi kafara, sai ya kus. Kwana da kwanaki ko magana baya yi, bakin ya rufe. Aka warware wannan, sai ce a hura wuta ganga-ganga a jefa Annabi Ibrahim alaihissalam a ciki. Aka hura wuta aka jefa shi a ciki. Bayan kwana 3 aka je a bincika a ga toka, ita da shi a zaune yana zikirinsa. Kangarau maimakon ya miƙa ya yadda sai ya ƙi. An ba an ɗaga masa ƙafa ta biyu. Na uku sai ya ce a yi masa Sarhan, wata katanga mai tsawo hasumiya wacce za ta taɓo hadiri. Aka yi masa ya hau, sai wannan gini ya karye da su, aka faɗo duk aka mutu, Allah ya kuɓutar da shi. Daga nan sai ya ƙi. Wannan dama ukun da Allah ya bashi, to a nan ne fa kuma sai ya janye masa, sai ya jeho masa sauro ya shiga hancinsa. Sai da shekara 300 yana kururuwa, yana buge-buge, ba magana mulki, sannan ya karɓi ransa. To wani kangararren shi ma da ya tashi sai ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ina ganin ba ku da wani ubangiji ba ni ba, abun bautawa sai ni, wannan koraman mata jirimin ta hati da iko na take tafiya. Bayan shekara 40 ya ƙarasa kandanta, ya ce ana rabbukumul a'la. Na mala'ika Jibrilu ya yi ƙoƙarin fuka-fuki biyu tarwatsa ƙasar Misira. Allah ya ce ƙyale shi, rarrauna shi ke gaggawa, mai ƙarewa ke gaggawa, ka bar shi, mala'ikan ɗaukare zai kamun shi. To duk halittar duniya ba ta jin daɗin wannan abin da Allah yake wa Allah. Sannan shi ne ɗan adam ya ce Allah yana da ‘ya'ya mata, ɗan adam shi ne ya ce Allah yana da ɗa. Wani ya ce takadu samawatu ko? Ya tafaɗarna watan shakkul ardu wata hirar jibalu haddan an da aulin rahamani walada. Kullum sama sai ta yi ƙoƙarin ta rikito ta shafe mutane, ƙasa ta dare su haɗe su, duwatsu su dinga aman wuta. Allah ce ku ƙyale su, ni na halicce su. To duk halitta ba ta jin daɗi. To da aka zo haihuwar Annabi alaihi salam suka tabbatar shine zai sasanta tsakanin wannan kangararren da mahaliccinsa. Shi sa duk halitta ta munna da haihuwar Annabi alaihi salam zai dawo da mutum mutum a saita shi, idan wani iri yana taka doron ƙasa a yi masa albishir da aljanna. Wannan shine sirrin da yasa duk halitta ta yi manna da Annabi alaihi salam zai zo duniya, saboda zai saita tsakanin mutum da mahaliccinsa, ya yi wa kuma sauran abin halitta jagoran da ake so. Wannan shine. Amin. Saboda haka abin da yau nake son ɗan tattauna a kai shine lakcar karatu da muke yi ran Asabar, wadda Annabi alaihi ke ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. To ita ce wani bawan Allah ya tambaya. To lokacin da ya tambaya lokaci ya kure, amma sai na ga tana da muhimmanci cewa irin tarbiyyar da musulmi za mu samu daga sunnar Annabi alaihi salam. Saboda karanta sunna muke ba mu alakanta ta da rayuwarmu. Wani lokacin a yi ta kururuwa akan sunna sunna, amma kuma sunnar wadda ita ce aikace ba ita aka damu da ita ba. Sai mutum ya zama yana ta aiwatar da sunnar, amma a gurin waɗansu ba sunna yake ba. To gudun kada sunna ta zama da awa kawai da baki, ba a gane ta ba har a je a shiga abin da Zamakhshari yake faɗa da jama'atin samu hawahum sunnata. Jama'a sun ambaci son zuciyarsu sunna. Jama'atun humrul la'amri mu'kafa kashabbahu bi khilqatin fatakhawwafu shuna alwara fatasattaru bil barkafa. Sai suka shiga balkafa. To ni abin da nake so Wannan kalmar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Duk wanda ya tsaware zai ga saɓani da yawa. Tunda Annabi alaihi salam ya zo, sahabbai suke tafiya akan Qur'ani da sunnar Annabi alaihi salam, ilimai ake koyar da su a haka. To da tafiya ta nisa sai waɗansu suka kangare, irin su Abu Rayya daga ƙasar Indiya, suka ce sai a cire Annabi alaihi salamu daga rayuwar musulmi, sai dai musulmi su riƙe Ƙur'ani shi kaɗai. Wannan wanda ya fito da wannan hanya sunansa Abu Rayya. Mutane sun ɗora a kai, suna tsammanin hanya ce ta tsira, hanya ce wacce take ba za ta bulle ba, tana daga cikin subul, la tattabi'u subula wa tafarraqa bikum an sabili, ba za ta kai mutane ga Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan ita wannan sunna ta Annabi alaihi salatu wassalamu, waɗansu suna kiran mutane akan abu riƙe sunnar Annabi alaihi salam, amma ko mutanen ba su san annabin ba alaihi salam, ba san kadarinsa ba, san kimar sunnan ba. Abin da ya kamata a yi, a nusar da musulmi cewa sunnar Annabi alaihi salam dole ne, musulunci ba zai yiwu babu sunnar Annabi alaihi salam. Sannan koyi da Annabi alaihi salam, wannan bawan Allah mai ɗimbin daraja, mai tarin albarka da ba ta da iyaka, wanda ya tunkare daga kansa lissafi ya kare, ba lambar da za ka sake karawa, sallallahu alaihi wasallama. In kaki ya yi, ka kwaikwayi kakin saboda shi ya yi, to abin da Allah zai maka sai ya kirawo Jibrilu alaihi salam, ya ce Jibrilu ina son wani, sannan Jibrilu na umarce ka kaso shi, sannan na ce ka yi shela duk almalakul a'ala ka gaya musu yau wani masoyina ne. In ya tofar da ma'ajina alaihi ko kaki alaihi salamu, in kai saboda shi yayi haka Allah zai maka kullum akan haka ake. So da haka in mutum ya riƙe sunnar Annabi sai ya riƙe babban abu wanda zai samu daraja kasaitacciya, ya sami umur a ɗayin kuni, umur a ɗayin kuni, wanda za a tattare maka rayuwa wacce take kyauta ta kumfa ya kunu. Sai ka shekara 100, amma sai ka fi wanda ya shekara miliyan abin da Allah zai tattara ya baka. Domin mutumin da zai zama awa 24 ɗinsa ta haura shekara 50,000 kullum, to ka san ba wasa ba ne wannan umaru a ɗayin kuni. Don haka abu na farko da nake son mai tsokaci a kai shine sunna ta Annabi alaihi salam. Sunnan nan tasa alaihi salamu shi aka aiko da Alkur'ani. To tunda aka aiko masa da Alkur'ani, to shine da alhakin fassara Qur'ani. Yasa Ubangiji ya ce mun saukan maka da zikir, amma litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. To kuma yayi alayhi salamu ya gabatar, ya isar da wannan lokacin da ya ajin ban kwana da ya huɗu ba, in yayi fakara ɗaya sai ce ala hal ballagtu, shin na isar da saƙon da Allah ya aiko ni? Sai ce na amna sata ballagta, ka isar ta hanyar nasiha ba daga ganiya ba. Sai ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Saboda haka hujja ta farko kenan, Allah ya saka masa da Alkur'ani domin ya fassara wa mutane Alkur'ani da harshensa da kuma aikinsa alaihi salam. Sannan hujja ta biyu ita ce abin da Annabi alaihi ya faɗa cewa la ulfiyanna ahadan muttaki'ana ala arikatihi, lallai kan na samu wani wanda yake jin ya sakandanta ya tumbatsa dan ilimi ko dan dukiya ko dan sarauta, ya atihi amrun min amri, Wani al'amari na izo ice mu ba mu same shi a Alƙur'ani ba, ba za mu yi aiki da shi, kada in samu neman wannan. Sannan a wancan hadisi na Abu Dawud da Tirmizi, Annabi alaihi ke cewa alaikum bi sunnati, da umarce ku ku riko da sunnata da sunnar khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, ce abdu alaiha bin nawajiz, ku riƙe ta da fira, ku sa fiƙa ku riƙe ta ƙamƙam, kar ku yi da kowane irin juyi za a yi ku rabu da ita. Wannan shine hujja ta wannan. Abu na biyu na ita sunna ta Annabi alaihi salam shi ita ce at-tadbiqul amali li sha'airil Islam, aiki ne a aikace na addinin Musulunci. Ɗauko sallah, ita ce muke yi kullum sau biyar. Ƙur'ani sai yake aqimus salat, ya faɗa guri wajen 80 da ɗoriya, aqimus salata wa atu zakata. Iya nan kawai ake tsayawa. Amma ya kabbara harama take babu ita a Ƙur'ani. Annabi alaihi shi ya nuna mana takbiratul ihrami yanda ake yin ta. Ko ba wata kalma da zaka faɗa ta mai gurbin Allahu akbar. Ba za ka ce Allahu azamu ba, za ka ce Allahu a'la ba, ko Allahu ajallu, ce Allahu akbar. To kaga sunna ita ta aiwatar da abin da zaka shiga sallah. Sannan fitarka daga sallah, salamatu tahlil, sunna ce ta fitar, ka ce assalamu alaikum. Annabi alaihi yana da hanya uku. A ta hanyar yana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, dama ya sake cewa hagu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Hanya ta biyu yana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, dama, hagu sai ce assalamu alaikum, shiru kadai. Hanya ta uku ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shiru. To kaga in kai wannan ka fita daga sallah. Qur'ani bai koya maka inda zaka shiga sallah, bai gaya maka inda zaka fita ba. Sannan Qur'ani bai zo ya faɗi daidai lokacin da za a yi sallar azahar ba, bai fidda lokacin sallar la'asar ba, bai fidda lokacin sallar magariba ba, bai fidda lokacin sallar isha ba, bai fidda lokacin sallar asuba ba. Annabi alaihi shi ya fidda wannan da lokaci mufitari ridallahi, muhtari rahmatullahi, muhtari afuwallahi, sai kuma shiga da ruri. Sannan azahar raka'a huɗu, biyu a zauna a yi tahiya. Ƙur'ani bai koya mana wannan ba, kuma bai koya tahiyar ba. Sannan biyu fatiha kawai ba sura, ita ya kuma karatun a ɓoye. Sannan la'asar ita ma raka'a huɗu, biyu fatiha da sura a zauna a yi tahiya, biyu kuma fatiha kaɗai a yi tahiya a yi sallah. Sannan tsawon karatun da ake yi a raka'a
Ta azahar da tsawon karatu da ake raka'a ta biyu ta azahar, Annabi sai da ya daidaita shi ya tsara. Tsawon karatu na raka'a farko ta la'asar sai da ya tsara shi a lissafi. Tsawon karatu na raka'a ta biyu ta la'asar sai da ya tsara shi a lissafi. Sannan magariba raka'a uku, biyu karatun a fili, fatiha da sura, fatiha da sura. Na ƙarshe fatiha kawai kuma karatun a asirce. Sannan isha ita ma raka'a huɗu, raka'a biyun farko karatu a sarari, sannan fatiha da sura, fatiha da sura, a zauna a tahiya, sannan kuma a tashi a kawo raka'a biyun ƙarshe da fatiha kuma a asirce. Haka sallar asuba ita ma raka'a biyu karatu a fili, fatiha da sura, fatiha da sura. Zai samu haka yi. Idan wata hadisa ta faru to kuma yakan yi alkunut a wannan sallar ta asuba alaihi salatu wassalam. To kaga wannan sunna ita ce ta koya mana a aikace yadda ake yin sallah. Sannan alwala ita ma sunna ce ta fidda ita daki-daki yadda za ka yi ta, duk Qur'ani ya faɗe ta a jumlace, Annabi sai ya tsara mana yadda za a yi.
Sannan ya tsara mana yadda za mutum zai tsarki a banɗaki, kuma tsara mana yadda mutum zai shiga banɗaki da kafar da zai shiga da addu'ar da zai yi. Alayhi salam ya tsara mana yadda mutum zai fito daga banɗaki da wata kafar zai fito, alayhi salatu wassalam. Sannan aka koya mana taimama in larura ta faru da ba za a iya yin sallah ba, alwala ba. Sannan kuma ya koya mana yadda ake kasarin sallah, kasaru ta fuskoki, ta hanyar takadimi, ta hanyar suri, duk sai da ya koya mana alayhi salatu wassalam. To wannan ko shi muka tsaya ya isa a gane cewa bayan da za a yi musulunci ya yiwu ba tare da Annabi alaihi salam ya sa hannu ba. Ana cire shi shikenan. Shi can Abu Rayya da ya fito da wannan suka dinga tafiya, ran da malamai suka ritsa su a Indiya aka haɗu da malamai aka zo tattaunawa. Da aka yi masa maganar salloli ya za a yi, sai shi wannan kawai sallah a bar kowace ƙasa shugaban ƙasa ya tsara yadda za a yi kawai. To me haɗa shugaban ƙasa da tsara yadda za a yi sallah? Kaga tusa ta ƙare wa bojari kenan, ba shi abin da zai faɗa. Kaga ramin ƙarya ne ƙurarre. Haka azumi, lokacin da rana za ta faɗi yadda ake shan ruwa. Annabi alaihi sai da ya koya mana. Akwai ran da ya ce a zo a sha, suka ce a ya rasu da rana ba ta faɗi ba. Suna son suka hau dutse za su gani shi a kawo masa ruwa ya sha, sun nusar da su yadda ake. Sannan gaggauta buɗe baki da jinkirta sahur. Da wani abin mamaki na sahur ɗin, yake cewa idan Bilal ya yi kiran sallah to ku ci gaba da sahur ɗinku har sai Ibn Ummi Maktum ya yi, sannan sai ku daina. Amma kuma abin sha'awa, rabuwa kyau suke, ra'is ɗin inda shi wannan yake hawa wannan ya sauka, bambancin su kenan. To an koya mana yadda aka azumi take da yadda ake. To sai zakka. Ubangiji ya ce a fidda zakka, ya faɗa guri 80 da ɗoriya. To da me da me ake fidda zakka? Kaga Annabi alaihi sai ya nusar da mu cewa dabbobin ni'ima su ake fitarwa da zakka, samaniya ta azwaj, ko dangi takwas. Min al-iblis naini, ko raƙuma biyu, raƙumi da taguwa. Min al-baqari naini, a can wannan saniya da sa. Min al-ma'azis naini, akuya da tanari. Min ad-da'anis naini, tinkiya da ɗan bali. Kaga shi kenan su ne to a su ake fidda zakka. Kuma Annabi alaihi sai ya fidda nisabi na raƙumi. Daga biyar ake fara zakkar raƙumi, amma ba raƙumin za a bayar ba, sai faɗi me za ka bayar, hawa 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 har su kai 25. Aka faɗi irin raƙumin da za ka fitar ka bayar. Sannan aka tsara jaburu a zakar raƙumi. In aka zo lokacin da za ka fidda raƙumin, idan za ka ba da Ibn Labun amma babu sai Ibn Makhad, to sai ka ba da shi kuma ka ba da wa'insu awaki. In kuma Ibn Makhad za ka bayar kuma a gurinka Ibn Labun za ka, Ibn Labun za a karɓa, Ibn Makhad za a karɓa, kai ko baka da shi sai Ibn Labun aka karɓa, shi sa'i sai ya da maka da wani abu, shine jabr. Annabi sai ya koya wannan. Sannan shanu lissafin su 130, daga nan abin da ya tafi har ba iyaka. Tumaki da awaki 40. Sannan aka fidda wa'yanda za a bawa daki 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 daki, wanda Qur'ani ya zo ya dinga ka hikima ya saka wau a wanda ya adafin wannan ya adafa wannan. Annabi alaihi salam ya zo ya zartar da shi, ya koya mana yadda ake yi. Sannan ya zo ya koya mana yadda ake fidda zakka ta kayan noma, noman damuna da noman rani. Sannan zakka ta kuɗi yadda ake fidda ita, da Annabi alaihi salam shi ya koya ta. Qur'ani kawai a jumla sai zai faɗa ya wuce saboda littafin shari'a ne. To haji Qur'ani ce alhajju ashhurul ma'lumat, sai kai ta wawa kawa ne ashhurul ma'lumat, sai annabi alaihi ce sai ce Shawwal. Duk ran da aka ce yau azumi ya kare an ga watan sallah, to daga nan haji ta shiga. Da za ka yi harama da haji ta yiwu kuma ka zauna a haka har sai ranar babbar sallah. Saboda haka da watan Shawwal da Zulqa'ada da kuma 10 a cikin Shawwal, annabi da su shi ya fidda wannan. Fidda rana Arfa a ce ran 9 ga wata za a tsaya, shi ya zo ya tsaye da wanda ta ku zo a nima na suka ku. Sannan inda aka tsaya a filin Arfa ɗin shi ya zo ya fitar da wannan alaihi. Sannan zama a Muzdalifa shi ya zo ya koya shi alaihi salam. Yadda ake haɗa sallah a zahar da la'asar ranar Arfa shi ya koya alaihi salam. Yadda ake haɗa magariba da isha ranar Arfa a Muzdalifa shi ya koya shi alaihi salam. Saboda babu wani abu na addini da zai tafi wato ba tare da annabi alaihi shi ya koya mana ba. Wannan shine matsayin sunna a dunkule a taƙaice yadda take da ƙarfi a cikinmu, wanda duk ya ajiye ta ya rabu da musulunci. Sannan a ƙarshe, tunda duniyar musulmi akan haka take tafiya, duk wanda ya zo ya saba wannan sai shiga cikin in ƙur'ani yake takama da shi to zai tsarga shi, ya ce man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama, sai dilmiya shi a uwarsa wuta. Shi kenan kuma shi ya jiwo. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. To sai shi abu na uku, ɓangaren tarbiyyar da aka faɗa domin afuwa. Wannan ne magana a kan sunnar yadda take, to sai tarbiyyar da ke koyarwa. Ita sunnar annabi alaihi abu na farko wadda take ɗora al'ummar musulmi su samu tarbiyya shine jagoranci. Ba za a taɓa yarda da rayuwa ta kara zuba ba, dole sai da jagora. Shine ma'anar la ilaha illallah, ba mai yin gaban kansa sai an samu jagora. Shi sa annabi alaihi salam ya hana mutum biyu sai tafiya daga wani gari zuwa wani gari, domin tafiya ce ta bankara ta rashin kan gado. Sai sun zama uku, biyu talakawa ɗaya shugaba. Su yi shawara a yanke hukunci sai ya zartar, kuma dole a kai za su tsaya. To yau musulman duniya mun kai biliyan da miliyan 500, amma ba mu da jagora. In ka zo yanzu gidajenmu haka ba jagoranci, unguwanninmu ba jagoranci, garurukanmu ba jagoranci, jihohinmu ba jagoranci, ƙasarmu ba jagoranci, makarantunmu ba jagoranci. Rayuwa ake irin ta kura. Ko talabijin ka je ka ga kura, za ka ga ba irin rayuwar zakoki suke ba. Kura kowace za ga tana nata guri ne ko ta watan gaririya ta take. To yanzu rayuwa haka ke, kowa yana jin ya isa. Wannan ita ce tarbiyya ta farko wadda sai an samu shugaban zai zama shine maɗaurin tsintsiya na al'umma. Da shi za ta iya kai ga nasara duk abin da ake so a kai sai da wannan. Wannan shine tarbiyya ta farko da musulunci ya ɗora mu a kai. Na biyu, kafin lisan, kame harshe daga magana. Domin rubba kalimatin tahdimu umma, ana iya samun kalma ɗaya tak ta ruguje al'umma gaba ɗaya saboda haɗarinta. Kalma dafinta yana da yawa. In mutum ya furta kalma guda ɗaya, wataƙila aka tashi yaƙi da ita a shekara 30 ana fama kafin a wanke dafinta. Shi sa nake so mu kula da wannan kalmar da annabi alaihi ya gaya wa Mu'az dan Jabal radiyallahu anhu, ya dinga lissafa masa duk abin da zai shiga aljanna. A kai sai ce da shi kuffa alaika haza, wannan ka kiyaye shi. Sai ce akwai abin da za a kama mu da shi? Sai ce ba abin da zai sa mutum a shigar da shi wuta da karan kalma sai girbe-girben harshe. Wanda za a tankaɗe ke sace tafi wuta ce shiga waje, ai girmama shi ake. Sai wanda za a kama ƙawafinsa a ja shi ta ƙirji a kifa shi a wuta, haka harshe zai sa. Amin. Kuffa alaika haza. Harshe sai mu Mu ga haɗarinsa, to mu karanta Falaki da Nasi. Falaki akwai abin da ake kiransa ma'uzu bihi, akwai ko ma'uzu minhu. Nasi akwai ma'uzu bihi, akwai ma'uzu minhu. In aka ce ma'uzu bihi, shine wanda ake fakewa da shi a nemi tsari idan ya ba da kariya, shine ma'uzu bihi. Ma'uzu minhu kuma shine sharrin da ake nema a samu kariya daga gare shi. Yasa ka ce a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Kaga billahi shine ma'uzu bihi, a gurin Allah kake neman kariya da mafaka, amma daga me? Daga shaitan. To ita Falaki sai ce kul a'uzu mai birabbin nas, birabbin nas, wanda ake neman tsarin a gurinsa kai aka faɗa rabbin nas, ai kul a'udhu bi rabbil falaq shi kadai. Amma abu huɗu aka nemi tsari da shi: min sharri ma khalaqa, da sharrin duk abin da ya halitta. Sannan wa min sharri gasiqin idza waqaba, da sharrin dare in ya duhu. Wa min sharrin nafasati fil uqad, da wanda zai kudiri ya tofi ya kulle, an nemi tsari daga gare shi. Sannan wa min sharri hasidin idza hasada. Kaga abu huɗu, sharrin abu huɗu aka nemi tsari, amma ma'uzu bihi ɗaya ne tak, rabbil falaq. Amma da aka zo suratul Nasi, ma'uzu bihi uku ne. Yace kula a'udhu bi rabbin nas, kaga ɗaya, sai ce malikin nasi biyu, ilahin nasi uku. Amma abin da ake nema tsarin ɗaya ne tak, shine min sharri waswasil khannas. Zai jefa kalma in ta tafi, to sai dai Allah kuma. To da haka mu san haɗarin da harshe yake da shi da sakinsa a cikin magana. Allah ya kiyaye mu. To sunna ta koya mana tarbiyya ta hanyar wannan. Sannan sunnar Annabi alaihi akwai satrul aurat, kiyaye al'aura, sitirta al'auran musulmi. Annabi alaihi salam ya ce man satara muslima satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wanda ya sitirce musulmi, Allah zai sitirce shi a duniya, zai sitirce shi a lahira. Amma in ya bankaɗa al'aurarsa, to in Allah ya daba zai mutu ba, wannan abin da ya bankaɗa sai Allah ya jarrabe shi, shi sai ya yi. Bisa musifa yanzu take ƙara yawa, saboda mun ɗauko ɗabi'un Turawa masu fallashe-fallashe, sai mu ɗauko mu dinga bankaɗawa. Wani yana wani abu bai sani ba, sai wani ya ɗauka sai ya sakar wa duniya. In ya gani ya rasa inda zai saka kansa. Kuma wannan sunansa annamimanci. Annabi alaihi sai la yadkhulul jannata qattat, mai annamimi ba zai shiga aljanna ba sai dai in ya tuba ya daina. To akwai wannan a ciki sa wato sitirce al'auran musulmi. Annabi alaihi sunnarsa ce wannan, yana jan hankalin mu akai alaihi salam. Sai kuma salamatu sadir, lafiyar ƙirji. Annabi alaihi salam cewa ku dinga zuwa kuna bani labarin mutane na, amma labari mai kyau. Kar ku dinga gaya min miyagun ayyukansu, saboda so nake duk wanda na gan shi in gan shi da bisadirin sahih, ƙirji na lafiyayye, ba na ganin sa da wani abu. Amma duk wanda aka faɗa maka illarsa ko shekara nawa ne, in kun haɗu wannan illar ce za ta fara yi maka sallama, ita za ka fara gani. Saboda haka tarbiyya ce Annabi alaihi salam ya koya mana, mu dinga faɗa alherin ƴan uwa, kar mu dinga faɗa sharre-sharren su a cikin tsari na rayuwa. Sai daga cikin tarbiyya da sunnar Annabi alaihi salam take nuna mana shine rinjayar da ɓangaren alheri akan ɓangaren sharri. Ana so musulmi ya zama kamar malam buɗa mana littafi, kada musulmi ya zama kamar ƙuda. Shi ƙuda ɗabi'arsa ta munafiki ce, shi ko musulmi ɗabi'arsa ta malam buɗa mana littafi ce. Shi malam buɗa mana littafi sai fure, sai huda mai kyau, mai ƙanshi, mai ban sha'awa ita yake hawa. Shi kuma ƙuda sai inda ƙurji ya fashe, sai inda mutum ya taka najasa, sai inda najasa take sai ya tafi, shi zai wa mutum salama ya nuna masa. To munafiki kullum duk a rayuwa sharri yake kallo.
Amma mumini alheri yake kallo. Annabi alaihi yana wasar da mu idan za a yi sharri, wato alheri ɗaya, a yi sharri guda 10, to annabi sai ya kalli alheri. Yana so ya ɗora musulmi akan wannan. Kuma kullum so ake tuna kyakkyawan zato za mu zama muna yi wa juna. Mutum ya munana wa ɗan uwansa zato, illarsa tana da yawa. To da haka annabi alaihi ya nusar da mu wannan. Akwai randa wani sahabi ya ce da annabi alaihi yana so ya je gidansa ya yi masa sallah, ya nuna masa inda yake so zai nafila ya dinga yi. Da hansiran nan annabi alaihi sai gashi a gida. Sai salatu wasallam nan da nan sahabbai da makota aka shigo, aka yi ta shigowa da sauri. Ai annabi ne alaihi sama gidan wani, annabi ne gidan, aka taro. To su kuma ba laifi da ake yau annabi ne alaihi a gidan munafiki. Annabi ne yau kuma gidan munafiki. Ai wani da kake ganin sa ba shi da wanda yake haba haba da su sai munafikai. Duk wanda kaga yana kafa kafa, wato haba haba da shi yana jansa a jika, in ka auna sai ga munafiki. Wannan annabi ne a gidansa, sai Allah alaihi salam ya ce innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Yana san Allah da ma'aikinsa. Sai kau da wannan alaihi salatu wassalam. To wannan shi ma tarbiyya ce da ake so a ɗora ma a kai. Sai ma'arifatul jamili, sanin alheri. In aka yi maka alheri, ka san alheri aka yi maka. Kuma ko ba daɗe ko ba jima za ka yi ta saka wannan alherin da alheri, ba za ka zama ka manta da abin da aka yi ba. Duba abin da ya wana na alayhi salamu ya wana na Halimatu Sa'adiyya da ta zo gurinsa, mayafinsa ya ɗauka shimfiɗa. Mijinta izo ya ɗauki rigarsa ya shimfiɗa masa, ɗanta izo shi ma yi masa haka. Lokacin da aka kamo Shema'u a gurin yaƙi, aka zo da ita, ta ce ai shugaban naku ma ɗan uwana ne, tare aka shayar da mu, ni na dinga rainansa. Aka zo da ita, annabi alaihi mata tambayoyi, sai ta masa ce eh ke ce. Ta ce to na baki zaɓi, in kina so ki zauna a gurina za ki zauna mu'azzazatan mukarramatan, za ki buwaye kuma za a girmama ki, miki 19 ta arziki. In kuma kina so ki koma cikin danginki sai in bai da ke in girmama ki. To saboda giji lahira ce, sai ta zaɓi ta koma danginta. Kyankyan dai kyankyan dai wajen tara annabar sai mata, ta ba ta raƙuma aka raka ta, saboda ta raine shi lokacin yana ƙarami. To ma'rifatul jamili, duk wanda yi abu ko mun ƙanƙantarsa alayhi salam yana gani, baya rainawa. To haka ake so mu zama. Yasa duk magabatan mu iyaye da kakanni suka yi alheri, wanda ya koya musu kalma ta Qur'ani ko ta ilimi, to ya san zama bayansa. Duk wanda ya masa wani alheri, wannan alherin suke gani. Amma wanda ba shi da wannan siffa, an kai masa alheri 100, ran da ya zo neman na 101 baka samu ba, to kai ne muƙiyi. Kai ne muƙiyi, ko ba zai maka kara ba a kowace irin harka. Saboda haka Allah ya kiyaye mu, Allah ya ɗora mu akan wannan siffa ta sanin alheri da kuma saka alheri da alheri. Sannan akwai alwafa, riƙe alkawari. Annabi sun yana da riƙe alkawari. In ana so a ga riƙe alkawarinsa, a sami hudarsa da na Aisha radiyallahu anha. Umar ibn al-As radiyallahu anhu ya tambaye shi wa ka fi so a duniya. Sai alaihi salam ce Aisha. Ya ce banda Aisha ba, sai ce Abuha, mahaifinta. Ya ce sai wa? Ya ce Umar ibn al-Khattab. Ya ce sai na ja baki na ne shiru. Kan ta lissafi yana ta lissafa mutane, wataƙila bai lissafa annabi tukun. To wannan Aisha radiyallahu da annabi da suke santa, wanda sahabbai suka gane duk ranar kwananta an dinga aikawa da hasafi gidan annabi kenan, an san farin ciki yake rana, a aika da madara, a aika da wannan, a aika da wannan, a aika da wannan. To nan sai tsohuwa ta shigo gidan, ta yi sallama, sai ga annabi alaihi salam ya fito da sauri. Nan da nan ya ɗauko mayafi ya shimfiɗa mata ta zauna, ya zo ya saki jiki da ita, ina ta hira, ina ta hira, ina kuma ya saki jikin sai saka mata saki fuskarsa sosai. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce Rasulullah, wannan wace tsohuwa ce Me fata haka? Sai ba za ki santa ba, zamanin Khadija take zuwa, ƙawarta ce. Sai ta ce Allah bai musanya maka wacce tafi Khadija ba. To nan wafa'in yake. Ita Khadija, Aisha a lokacin da ita ake damawa, ita ce da rai a ɗakinta ake kwana, duk wanda zai masa gwaninta ranar daren ta yake masa, amma sai ce mata a wallahi Allah bai musanya wacce tafi Khadija ba. Saboda riƙe alƙawari ya ce Khadija ta yarda da ni lokacin da kowa ya ƙi da ni. Khadija ta bani abin da Allah ya hore mata lokacin da kowa ya hana ni. Ta mara min baya lokacin da kowa fare min baya. Sannan kuma duk ‘ya'yana ita ta haifan mu. To ana so a koya mana wannan. So da ka sai muna muke haƙuri, musamman iyaye. Yanzu zamani ya zo, ‘yan tsibbu sun mamaye rayuwa. Idan mutum ya zo yana kakale da matarsa, da wani ɗan tsibbu ya ce wa ai ba zai arziki ba, kuma ta haifar masa ‘ya'ya takwas goma, sai zo dinga wani kurangedo kullum yana riga ta rangwada don ya samu isa ke ta, wai shi zai arziki. Wa'annan duk ba arziki ba ne. In ka tambaye shi a duk duniya akwai wani kanti da ake sai da ɗa? In akwai ma bawa ne ka siyo. Sannan in ma ka saye shin, ai sai ta buzu da bafulatani ko sai wannan. Wai buzu ne ya ga ɗan bafulatani jajir da shi, sai ce su yi musanya. Ya karɓe shi ya tafi gida, ya karɓi ɗan fulani ya gan shi da in ya jima sai ga ɗaɗan dama ba shiga rai. In ka so ba zai shiga ranka ba, ɗanka shi ne zai shiga ranka. Amma sai a ce wai ba arziki, sai sake ta. Yanzu kuma wata abin ta fito kuma mutum sun haihu 10, wai sai kuma a ji wai auna jini a ce wai jana ta wai bai zama wai, sai ta tada hankali ya sa wai su rabu. Ina wafa'i a wannan? To saboda haka annabar sai ya ba mu misali na wafa'i, shi zuciyar abu yake zama daram, komai ya tafi kwanciyar hankali ta tabbata. Sannan annabi alaihi salatu wassalamu yana da afuwa lokacin da yake da ikon da zai zartar da ƙarfinsa a kan mutum. Wannan ya nuna a ranar fatahu Makka, sama shekara 21 suna wahal da shi, da suka ci zali, suka yi kashe-kashe, suka ci mutunci, suka keta alfarma, suka yanke zumunta. Amma da ya samu nasara a kansu alaihi sai duk gaba ɗaya za wa antum tulaka, na yafe muku, la tasriba alaikum al-yawm. In mutum yana so ya gwada ya ga lokacin da aka cinye Japan a yaƙin duniya na biyu, aka jefa atomic bomb a Hiroshima, bayan kwanaki aka sake jefa atomic bomb a Nagasaki. Japan ta yi saranda. Duk wani general da yake Japan sai da suka rataye shi, duk wani likita da nas sai da suka kashe su, bayan sun yi saranda. To ku ga yadda annabi sai su abin da aka yi wa annabi sai an raba shi miliyan ba su yi musu ɗaya ba, amma duk sai suka share su. Amma shi ko alaihi sai duk su wanda ya ce ma a yanke, ya yanke musu hukuncin kisa, duk da yansa a kashe su. To da wannan ne za a san yana da rahama. Amma da ba zai iya wannan ba, rahama ba ce, rauni ne, tunda zai sa a kashe su. Kowanne in ya je aka nemi kamun kafa aka ce ya rasu da wane ya firgita, sai ce na yafe masa, ku ba shi. Wanda ya firgita ma ya kasa yadda da maganar baki, ko rawanin sai warware, ya ce ku nuna masa na yafe masa, duk suka ɗauka. Wannan da yi masa wannan ɗin, ashe duk da haka yana haƙe da annabi sai da ya bi shi har Hunaini. Aka je aka yi yaƙi a Hunaini, aka gama, aka samo ganima mai yawa. Yana cikin runduna, amma so yake samu dama ya raba annabi sun da ransa. Annan ne annabi alaihi sai gan shi yana kallon raƙuma. Yace Safwanu, kana so ne? Yace ga guda 100 kirge je ka da su. Ya tafi ya adana, kaga ya zama mai arziki. Sai sake shakara wata ɗarin mana. Safwanu ya ce ko a lokacin in ya samu dama sai ya raba annabi alaihi da ransa. Sai sake cewa ga wata ɗarin ƙara, ce to a lokacin na ji a raina ko mahaifina da nake son ɗaukar masa da zai fito sai in kashe shi saboda annabi alaihi salam.
Wa afuwun anil zallati hatta ka annahu sawa'u ladayhi man yudi'u man ya'si, sallallahu alaihi wasallam. Sannan gaskiya, Annabi alaihi salam bai taɓa faɗar kalma ba gaskiya ba. Misali sai ma yantiqu anil hawa. Kowa ya yadda Annabi alaihi gaskiya ya zo da ita. Abu Jahal duk sharrinsa da kinsa da Annabi alaihi salam sai da ya ga Akhnas ibn Sharik, ya ce Annabi alaihi salamu la sadiqun ma kazaba Muhammadun qattu. To wannan siffar ta gaskiya ita ya kamata mu ɗauka mu riƙe. Kishiyarta ita ce muguwar siffa a duniya. Duk wani sharri daga siffar ƙarya yake ɓuɓɓugowa. Shi yasa ake son kada a bar yara su taso da ƙarya. Duk yaron da ya ƙarya a ɗauki mataki a kansa mai zafi wanda zai rasa inda zai sa kansa sai ya rabu ita, ya san muguwar kalma siffa ce ba ta da kyau. Wannan ƙaryar faɗi take a cikin hudda, sai zama ƙarya za a yi, cikin mu'amala ƙarya za a yi, mu'amala tsakanin ma'aurata ƙarya ta shiga, tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ƙarya ta shiga, bakin abokin hulɗa da abokin hulɗa ƙarya ta shiga. Sannan mutum shi a kan kansa ma ya sa wa kansa ƙarya. Tufafin da bai isa ya ɗinka ba ya ce irinsa zai dinga ɗinkawa. Abun hawan da bai isa hawa ya ce shi zai dinga hawa. Abincin da bai isa ci ba shi zai dinga ci. Kaga buganan magana ta ɓaci. Sai kuma amana. Ita ma Annabi alaihi salam tun kafin ma a aiko shi sunansa Al'amin. Lokacin da alaihi salamu zai bar Makka ranar hijira, ai kaga sai na Ali ya kirawo. Wa'anda suka fara ba da gaskiya da shi su biyu su ya hana hijira, da sai na Ali radiyallahu anhu da sai na Abubakar. Sai na Abubakar ya zama shi ya raka, sai na Ali kuma ya zauna ya jira. Ya kwanta a shimfiɗa sai ɗau mayafinsa ya lullaba ya ce duk amana da take hannuna sai ka danƙa ta hannun masu ita sannan ka biyo ni Madina. Shi sa da aka zo Badar, Abu Jahal shi dinga tunzura mutane na musu karfa karfa, amma dukkaninsu sun san Annabi alaihi ya fi su gaskiya, saboda sun ga irin dukiyoyinsu da suke hannunsa kuma sai da ya mayar musu da ita. Mara gaskiya ba zai wannan ba. Saboda haka wannan siffar ta amana rashinta a yanzu ya lalata al'ummar musulmi, ya sa hawan jini, ya sa sai ɗarɗar, ba kwanciyar hankali. Duk wanda kuɗinka ya shiga hannunsa to fa ya shiga gabanka, sai abin da Allah ya kuma. Wanda bai kamata musulmi mu zama haka ba. In tallau ya ɗauka haka zai yi, in fukau yake yi haka zai yi. Duk abin da ka ɗauko shi to dama amana ta zama kawai babu ita, kamar shan rubutun cika shekara ne, ba biya ake ba. Annabi alaihi mai amana ne, sannan mai cika alkawari ne. Duk inda ya yi alkawari alaihi salam sai ya cika. Ba a wasa da cika alkawari. Wallahi dan Umar radiyallahu anhu ma wata ran yi rashin lafiya, yana rashin lafiya sai ta kira wani, aka kira shi sai ya taɓa cewa yana son yarsa, shi bai magana ba. Ya ce ya zama kamar ƙanin alkawari, saboda haka na zartar da wannan maganar, kada na mutu gobe kiyama Allah ta shi ne tutar munafikai. Amma a wannan lokacin wallahi dan Umar umra, sunan umra ɗaya bayan ɗaya yayi 1000, haji yayi so 60. Kuma duk wanda ya taɓa ganin Annabi alaihi salamu da idansa an tabbatar ba wanda ya fi shi koyi da Annabi alaihi salam. Amma akan wannan magana neman auren ya ce sai Allah ya tashi ni tutar munafikai rusa wannan gaba ɗaya. Saboda haka siffa ce mai kyau ta Annabi, sai ya kamata mu tsaya mu kula wannan abu. Yanzu mun zama kamar kusan araraki, ba mu da siffofi ƙiyam al-islamiyya da ake buƙatar mu yi. In muna da su wala mu za mu dinga juya duniya. Ya mace gabar za a yi sai an yi, kudu za a yi, yamma, arewa, nan za a zauna mu tsarga hanya dole a bi. Amin. Sai ina ga wataƙila ba zan abu da yawa ba saboda na ga lokaci ya ja lokacin sallah ya yi. In ya so sai na sai silatul rahim. Wani wasu mai sada zumunci, wasu yana da kula da zumunta sosai.
Bisa lokacin da sahabbai za su je Misra, sai ce da su, dan kuka je ku kyautata musu, akwai zumunci tare da ni da su, akwai sarakuta tare da ni da su. Daman shi zumunci fuska biyu ne, akwai zumunci na jini, akwai zumunci na auratayya. Yanda za ka yi zumunta da ƴan uwanka na jini, haka za ka yi zumunta da ƴan uwan mai ɗakinka. Ita ma yanda za ta yi zumunta da ƴan uwanta na jini, haka za ta yi zumunta da ƴan uwan mai gidanta. Wannan zumuntar haka take. To Annabi alaihi ce zimmatun wa rahim. To su mutanen Misra, dangantakarsu da Annabi alaihi salamu ta maganar zumunta, su ne kakannin Nana Hajara, mahaifiyar Annabi Ismaila alaihi salam, ya Arish ce, ba Misriya ce. Saboda haka shekara dubbai, amma yana kallon wannan cewa a sada wannan zumunci. Sannan Nana Mariyatul Qibtiyya ita ce ta haifa masa Ibrahim al-Mu'azzam. To nan kuma yana kallon zumunta ta sarakuta cewa a kiyaye wannan. Saboda haka zumunci babban abu ne, ba a san abin da zai yanke shi. Sannan Ƙur'anin da Annabi alaihi salam ya zo da shi ya ƙara tabbatar mana da babu wani abu da zai fi ƙarfin ɗan uwanka ko me shi. Kada ka yarda wani abun duniya ka kalle shi sama da ɗan uwanka. Ba wani muƙami, ba wata ɗaukaka da ta wuce risala, manzanci. Amma Annabi Musa alaihi salam a dokar daji, daga shi sai Allah subhanahu ta'ala. Allah ya ce ya ba shi manzanci, ya tafi gurin Fir'aun. Ba kowa. Sai ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sai ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Ba ni waziri daga ƴan uwana, kuma na zaɓi ɗan uwana Haruna, shine wansa, saƙonsa. An riga haihuwa Annabi Haruna alaihi salam, sannan aka haifa Annabi Musa alaihi, sai ce shi nake so ka ba. Da Ubangiji ce ka duti ta su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa ba ɗaya ba, duk na baka. To da haka Annabi Haruna alaihi salam ya tafi. Ka gani? Isa lokacin wanda sai ma haɗa risala, in ya tashi magana sai ya faɗi guda ɗaya. To ana so a nuna mana yadda zumunci yake. Wanda duk suka yi wa Annabi alaihi ba daidai ba, in an zo matansa sukan ce da shi, wane fa ɗan gwaggwanka ne ko ɗan innaka ne, kai ya zama a shiƙan nasu bika. Haka iya wa Abu Sufyan ibn al-Haris, ya taho zai zo fatawa Makka, shi kuma aka riske shi a hanya. Sai mai ɗakin Allah sai ce la yakun ashqan nasu bika, ya ce ne masa afuwa, ya ƙyale shi. Sannan ya sake zuwa, sai na Ali ya sake masa wannan, ya ce sake ce masa tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khadi'in. Sai ya faɗa masa, ya ce ba zai so Annabi Yusuf ya fi shi karamci ba. Sai ce na yafe maka. Da aka tafi Hunaini, da yaƙi ya turnike, jama'a suka tarwatse saboda ganin kai da suka yi ba su ga Allah ba. Aka ga yawa. Ya ce lan nughlabal yawma min qilla, yau ba za a iya karya mu saboda yawa. Sun tinkara kasa da Allah ya ce yawma Hunaini idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum min Allahi shay'a. Sai Allah ya kauda kai, tarwatse gaba ɗaya. To a wannan lokacin annabi sai wanda yake riƙe da linzamin alfadararsa shine Abu Sufyan bin al-Haris. Ya ce man, ya ce ana Ibnu ummika. Wace ɗaya ce shi ma na Halimatu ce ta shayar da shi, bayan da wancan ɗan uwan take da shi Ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib, yan mazazar suke. Yana cikin mutum biyar da suka fi kowa kama da Annabi alaihi, amma ya tunga ma da aka yi masa aka shi kenan. Yanzu ka je Madina, kabarin sana nan a inda Annabi suke tsayawa ya addu'a da shi da Abdullahi ibn Ja'far da Aqil ibn Abi Talib, a rukuni ɗaya suke. Amin. To silatul rahim, sai raha, saha, saha kyauta. Annabi sun akwai kyauta.
Kul yawmin wani abu gada. Kyautai ba ta hana shi maka gobe. In ya baka yau, ka zo ta gaba ya baka. In ka dawo ta baya ya san kai ne baka da bai sai da na baka ba. Salam. In ka zo ta dama zai baka, idan ka zo ta hagu zai baka. Ba zai sai ya baka, za a baka ba. Sannan shine mai kyauta da ba a irinta. In yi maka kyautar kuɗi, yi maka kyautar dabbobi, sai maka kyautar harshensa. Eh, in yi saka maka a lokacin da abin da ka faɗa shi ya faɗa, albarkar taka ce. Ka zartar wannan harshen da mayan ɗigo anil hawa. In ya ce faɗa wa wane kaza, albishi da aljanna aka yi wa Sayyidina Abubakar, ai duk ba shi faɗa da bakin sa Abu Musa wannan kyauta ce ya masa. Ya ce e zallahu wa bashiru bil janna. Shi ne yi masa izini ya shigo, bai ce ne masa ba. E zallahu wa bashiru bil janna. Sai na Umar izo shi ma ya ce e zallahu wa bashiru bil janna. Sai na Usman ya zo radiyallahu anhu ya ce e zallahu wa bashiru bil janna ma a farman tusibu. To nan kyauta ce da ba mai yi irin ta gaba ɗaya sai shi kaɗai. A duk wanda iwa ta zauna, duk abin da ka faɗa shi ya faɗa, kuma Allah ne ya faɗa, ba wai ba yanki. Kuma albarka Allah ne san iyakacinta a wannan harshen. Sai kuma wata kyautar da ba mai iya irinta. Ya yi sallar azahar sai ya juyo ya ce Abubakarin fil jannati, Umar fil jannati, Usman fil jannati, Ali fil jannati, Abdurrahman bin Auf fil janna, Az-Zubair bin al-Awwam fil janna, Talhat bin Ubaidillah fil janna, Sa'id bin Zaid fil janna, Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, Abu Ubaidah bin al-Jarrah fil janna. To ba wanda ya isa wannan a duniya banda shi, kyauta ce kuma ta tabbata kowanne ya zauna. Wata bakar fata ta zo ta ce Rasulullahi ina farfadiya, yi man addu'a in daina. Sai ce na baki zabi, in kina son miki addu'a ki daina zan yi, in kuma kin yadda ki ci gaba da farfadiya ki in miki albishi da aljanna ki zaɓa. Sai ce Rasulullahi na yadda a rayu da farfadiya, mun aure da sai shikenan kin zama. Wani Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yake cewa kina so ga aljanna, ce ga waccan bakar fatan na matan nan ga aljanna, tunda Annabi alaihi sai ya mata wannan ta zauna. To sai ta ce to amma in na faɗi tufafi na yana yayewa, tsiraici na na fitowa, yi min addu'an daina yayewa. Sai ya mata. Wayansu malaman suka ce saboda addu'ar shakun dumshi mai ɗungurungun sunansa alaihi salam. Eh, sai aka farfaɗiya ma sai ta tafi. Kaga ta ci riba biyu kenan, ga aljanna ta ga kuma waraka. Kaga wannan tana da farar dabara kenan. Tana da farar dabara. Nan daga cikin kyautarsa yakan bi wa mutum ya ce albishirinka. Wani balarabe ya zo ce albishirinka, sai ce shi wai ba wani albishir. Kawai taguwa za ka bani da akuya. Taguwa dinga hawa da la'asar ina zaga karkara ina takama ina burga. Akuya kuma dinga tatsa in sha nono in miƙa annabi. Sai annabi alaihi albishirinka. Sai ce shi ba ruwansa da wannan, shi dai a bashi wannan. Sai da aka yi sau uku sai annabi ya ce lardar bushara. Ya juye da albishir nake masa. Ya ce masa amma tsohuwa ta fi ka. Sabai suka ce Rasulullah mece ce tsohuwa da ta fi shi? Sai ce ranar da Annabi Musa alaihi salam zai fita daga Misra za su bari Allah ya masa umarni. To Annabi Yusuf alaihi salam ya yi wasiya. In dai banu Isra'ila za fita daga Misra a haƙƙe jikinsa a fita da shi. Annabi Musa ya zo alaihi salam kuma a san gurin ba. Duk jama'ar da suke tare shi ba san inda aka binne Annabi Yusuf ba alaihi salam. Sai wata tsohuwa ta ce ita ta sani. Amma ba za ta nuna ba sai Annabi Musa alaihi salam mata alƙawari. Menene alƙawari? Ta ce in na nuna gurin za ka min alƙawari ga gidana ga naka a aljanna. Yana shiru Jibrilu sai ce ka ce mata an yi. Da aka gaya wani sai ce kai tsohuwar ta fi ka. Shi bai san me yake so ya gaya sai abishir sai ce a'a taguwa kawai nake so da kuma har yau har gobe akwai masu wannan. Ai haka ne ko? Akwai masu wannan. In suka zo gurin malami ba za su roƙe shi ya musu Yi masa addu'ar yarda Allah da wani. In ma dukiya ce, ya roƙa musu su ma dukiya da ba ta gari, sai su nemi ya ba su kuɗin aljihunsa. Ai kagar ko da ba ce yaushe malami da zai maka addu'a ta uzuri a kai ramar kiyamati, ya addu'a ta kafi shekara 20,000 ba za ta motsa ba, ka rabu da shi ka kama shi ne. To sannan daga cikin sufofin annabi sama da suke tabbatar da tarbiyyar mutum da iffa, kamewa. Annabi tun yana rayuwa ta ƙarancin shekaru, in an zo yara za su ci abinci sai a sa wawa, shi ba zai ba. Abin da ya samu ya ɗaya biyu shi kenan ya haƙura. To iffa ce wannan. Saboda rayuwarsa ga baki ɗaya annabi sun akan iffa take. Idan mai ɗakinsa ba ta ce masa ga abinci ba, shi kenan ya magana ta wuce, sai dai a wani abu. Bisa balaraban ƙauye nan da ya zo kabarinsa ya masa addu'a, ya masa waƙan nan. Ya kai da man dufinat bilqa'i azumuhu baba min tibihin alqa'u wal akam. Ko? Min tibihin alqa'u wal akam. Sai ta jafa bi qabrin anta sakinuhu. Sai fihi al-afaf wa fihi al-jud wal karam. Wannan farfajiyar kabarin iffa ce, kamewa ce, zunzurutu a ciki, kuma kyauta ce da karamci a ciki, saboda gangan jikin annabi ne alaihi salam. Wannan siffar na son mu koye ta. Lokacin da Balarabe ya zo ya ce da shi, Rasulullahi, gaya mun abin da zan yi Allah ya so ni, gaya mun abin da zan yi mutane su so ni. Sai ce da shi, daman ɗaurin gwarmai ne, kamar a kawo gero guda biyu ne a ce ga abawa ka ɗaure, shi ba zai ɗaure ba. To sai zama annabi ya tambaya sai haɗa masa su, sai ce izhar fi duniya yuhibbaka Allah, guji duniya sai Allah ya soka, wa zahar fi ma inda nasu yuhibbuka nas, guji abin hannun mutane sai mutane su soka. Kar ka sa ido akan abin da Allah ya hore mutane, kullum shine a ranka. Kana soke-soke, to za ka samu matsala da su. Ba ɗabi'a ba ce mai kyau a fifi ya zama na yana kallon abu hannun mutane na sa ƙyashi, ko kuma roƙe-roƙe, roƙa a bashi, roƙa a bashi, roƙa a bashi. To ba a san wannan siffa, ba mai kyau ba ce. Sabon annabi alaihi salam da suka samu tarbiyya akan haka suke. Akwai lokacin sai na Muawiya radiyallahu anhu ya aiki bawa da kuɗi, ya ce je ya kai wa Abu Zarr Gifari radiyallahu anhu. Ya ce in ka je ka bashi na ka zama ɗa, in ya karɓa ka zo na ƴanta ka. Da ya je kai masa, ya ce ba ka kai wa ɗa, ya ce ba zan karɓa ba. Yayi yayi, ya ce ba zan karɓa ba. Sai ce ai yi alƙawari in ka karɓa zan zama ɗa. Shi ai kai daman tun usulin ka bawa ne, ka ci gaba zama a bawan ka shi yafi sauƙi. Ni ka ba ba wani ina karɓa, kai ka koma matsayina na koma naka. Da al'umma mu akan wannan take. Kuɗi za ka gansu a titi, a kuɗi za su kwana ba mai taɓawa. A garin nan jakar fan 100 ɗin nan mai darma za a cika kura-kura da ita irin masu inji a inji ɗin nan. In ta lalace a nan za su bata ba mai gadi, ba wanda zai ɗauko kwabo a Kano. Alhaji Alhassan ɗan tata, Allah ya ji kansa ya kore masa karamar lahira. Kuɗi zai tara a ajiye su a tifofi su kwan da daddare a je a kawo masu cinikin gyaɗa. Ko ne aka da ake juya ƙasa a tifa haka ake juya a tifin. Sai ya fito sallah asuba ya gani, sai an idar da sallah a dawo a ƙirga, an samu short, an san ba ne ya ɗauka ba, sai an samu over a gurin wani sai a ɗauko a da su. Sannan al'ummanmu in sun je unguwa lokacin cin abinci ba sa shiga gidajen mutane, sai su janye, ba za su ji ba, saboda kar su je su tara ana cin abinci. In tsautsaye ya sa suka shiga suka tara, sai jikinsu ya dinga matsari, ce inna lillahi wa inna, mun ji kunya, sun je sun tara ana cin abinci. Haka za su rugungunta, jiki na rawa, su yi gama abin da za su yi tafi. Su kuma wa'yanda aka je gurin sai su ai ido guba ne, sai sun aika musu sai su kaka abin da muke gudu. Amma yanzu in an zo sai daidai lokacin cin abincin za a Kuma ana zuwa za a fara sha mai kuke dafa a zubo mun, a zubo wa yara, kuma a bani in tafi da shi gida. To ita kuma ta tashi sai ta yi. Da kuma duniya babu abu mai haɗari irin karya budget, mizaniya ko a gwamnati. Sai budget ki karya shi laifi ne, balle mata gida ta yi. To shi ma ko malamai suka ce a yi maka tayin abinci ka ce makaruhi. To da wahala da kai ba shirya da kai ba, baka ce za ka zo ba. Saboda ka iffa ce mutum zai dinga kiyaye irin wannan. Yaro shi sa iyaye da ba sa bari in zai je sayan kosai ko wani abu ya tafi da yaro a goye ko a riƙe a hannu. In an je ita mai kosai za ta ce masa gashi. To uwa sai ta gane ɗanta zai lalace zama mai roƙo. Ko ɗa ya zo, uwa tana ana abinci sai ta nemi ko hannu. To uwa in ta ga haka sai ta yi kaza ba ta taka ɗanta tana ƙinsa, sai ta ɗebo ɗiban farko da zafin nan kusa samar a hannu. Sai zubar ya tashi na ta birgima, gobe ba zai sake ba. Ta gwammace ta yi jiyarsa, ji hannun ya warke akan ɗabi'arsa ta lalace. Sannan in ɗa ya zo da kuɗi, iyaye ba sa yarda sai sun bincika. A cikin baffanninmu akwai wanda ya taɓa kai wa malam namu, malam muƙaddami kuɗi. Fan biyu ya bashi. Da ya karɓi fan biyun sai ya aje, sai bayan kwana 3 ya ce na zo. Sai ka mun bayani inda ka samu kuɗin nan. Sai da ya masa tarihin shekara 20 na wannan kuɗin har zuwa ranar, sai da ce to suna da fuska ta shi jika. Iffa ce, kaucewa, afkawa cikin haram. Sannan daga cikin ɗabi'un annabi sama tarbiyyar za mu yi koyi da ita shine rahama, jin ƙai. Annabi mai jin ƙai ne. Abubuwa da dama na addini yakan haƙura baya yi saboda kai su zame mana wajibi. In yana sallah a masallaci sai ya ji yaro ya cinyar kuka bayan mahaifiyarsa, to sai taƙaita sallar saboda kar mahaifiyar ta ruɗu. Ita kaɗai zai taƙaita sallah ya gajarta ta, alayhi salatu wassalam. Sannan ya ba wa sahabbai rahama. Ba abin da sahabbai suka fi so a duniya irin sallah. In suna tafiya da dabbobi a inda kurmi yake, to sukan tafi a hankali. Dabbobin suna fusgar ciyawa dama, suna fusga ta hagu, tafiya ake kuma tare da kiwo har a je inda za a. To idan aka je inda za a, in kuma gurin fako ne, to sauri suke. Su maza su kaɗe tafiyar, in aka je su sauka. Duk sanda suke wa sallah ba sa fara sallah sai sun tabbatar sun ba wa dabbobin ruwa gaba ɗaya sun sha. In akwai abinci sun gabatar musu sannan su yi sallah. To annabi alaihi akwai rahama kuma shi yake ɗora mu akan wannan. Sai bin abu da lumana shine rifku, wanda yake cewa da mu inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunzawu an shay'in illa shana. Lumana ba abin da za ta shiga ciki sai ta gyara shi, ba abin da za ta fita daga ciki sai ta ɓata sai ya lalace. Saboda haka wannan shi ma yana ciki. Sai kuma tsarkin zuciyar da baka ƙullata kowa. Annabi alaihi ce da Anas, in ka sami iko ka kwana laysa fi qalbika gishun li ahadin fa fa'al. Zuciyarka ba ta ƙullace da kowa, to kai wannan. Wannan yana cikin sunnata. Kar mutum ya wayi gari yana kwana yana ƙullace da mutane, yana haƙe da mutane, yana fatan wani abu ya samu mutane, yana fatan wata dama ta samu iramuwar gayya. Wannan baya cikin sunnar Annabi alaihi salam. So ake mutum ya tashi bacci ya kwanta lami lafiya. Sannan akwai san hali da Annabi alaihi salam yake da shi. San hali shine abin da za a fusata ka ko ba za ka fusata ba. Wanda zai zo ya zage shi, ya faɗa masa kalma, ya faɗa wa Banu Hashim baƙar magana, ta faɗa musu abubuwa iri-iri, ce dukiyar ma ba ta kowa ba ce ba, duk mahaifan Annabi alaihi ce ta Allah ce, sai ce almalu malullahi wa ana abduhu. Ya ce amma ya arabi ka san yuqalu alayya, za a saka mu. Ya sa ba za a saka maka ba. Saboda me?
La tujazil isa'ata bil isa'a. In aka munana maka ba ka saka da mummuna, sai dai ka saka da kyau. Sai ce haka ne, sai ce a bashi abin da yake tambaya kuma a ƙara masa. Wannan sifa ce mai kyau wadda ake son musulmi mu zauna da ita, muna kyautata, wato an mana mummuna muna sakawa da alheri, haka ake. Magabatan mu duk sun ta kwatanta irin wayannan abubuwan, ba sa wasa da shi. Shi ma irin wannan ɗin mahaifiyarmu tana gaya mana, malam babba, akwai wanda duk abin da yake so a duniya ba sun yi buɗe ido ya gan shi. Kullum ya je gurin sarakuna isa soke shi, isare shi. Wannan gidan da muke karatu sai da ya je ƙoƙarin lokacin da za a gina shi a hana filin. Shekara sama da 80, amma mahaifiyarmu ta ce duk juma'a duniya malam sai ya aika wa da matansa kowace sile 10 da goro. Wannan sile 10 na tabbatar yau ta fi miliyan 1. Shi kuma ga abin da yake masa kuma ya sani. Sannan da hantsi sai ya shigo gidan, riga ta wani a yafe mu. Ya ce ka yi wani abu ne? Sai da ya ce ni ban san kana komai ba. Ya ce tun da ka ce ka yi a yafe maka, to na yafe. Sannan rigimar sai ta mutu. Sai ta mutu. Sun ana ta tafiya, amma yanzu kuma ikon Allah, duk ƙannanmu ba za mu nuna musu wayannan. Su kuma a yau ba su da wata gata a duniya sai mu. Komai nasu mu. Ba ko za mu yadda ƙanana su samu wannan ba, domin su ba mu sani ba, wataƙila ba za su iya jure yadda muka yi su kalle su da sai su kulle shi su ringa kallon su da wannan. A cikin dabɗin nafsi. Dabɗin nafsi shine mutum yana da mukami amma baya jin kai. Annabi su ba yanda za a yi ka gane cewa shi wani ne, ba zai taɓa nunawa ba. Saboda akwai azama zatiya. In ka ga mutum yana son ya fito da kansa, dama ba kowa ba ne. Wanda ya isa baya wani ƙoƙarin sai an gane shi ne. Kawai tafiyarsa zai a kan ya san a kan kansa yana da wannan. Shi yasa da je gidan na Ummi Ma'bad radiyallahu anha ba ta iya gane shi ba. Wai ya ta gan shi a cikin su ya wani abu, sai da ta gama ganganinsa da ƙirarsa, to wannan daban yake. Daga ya faɗi magana sai ga jikinsa na rawa, nan da nan sun yi, amma bai nuna ya fi su ba. To dabɗin nafsi, balaraban ƙauye ya shigo sai jikinsa ya dinga rawa kar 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 kar, ya ce hawan alaika fa inni lastu bi maliki. Kwantar da hankali, ba basarake ba ne, ana Ibnu imra'atin min Quraishin ta akulil qadida. Ni mahaifiyata ba Quraishi ya ce tana cin jirgi. Kaga zai kwantar masa da hankali, jirgi ma take ci wanda ake ce da shi kadidi. Sannan daga cikin sunnar Annabi alaihi wacce take tabbatar da tarbiyyar mu shine tabbatar da haƙƙi ga mai haƙƙi. Komai rauninsa, komai ƙanƙantarsa, yana da haƙƙi sai an tabbatar yana da haƙƙi. Inda Annabi alaihi yana mana wannan rayuwa kan manufa. Ya an kawo ruwa ya sha, sai zama na Abdullahi dan Abbas yana nan. Yaro ne a lokacin bai fi shekara 10 ba. Sai na Abubakar yana nan. Hassanu ya ce, wa kullu hibbi rasulillahi qad alim min albariyati lam ya'dil bihi rajula. Duk yan gidan Annabi sun su Usama dan Zaid, su Zaid dan Harisa, su Ali ibn Abi Talib, suna na Fatima, da dukkanin su sun yadda Annabi bai taba ji sa Abubakar da wani ba. Sai ya ce sadakata ya Hassan. To shine ana Abdullahi dan Abbas dan babbansa. Da ya sha a ƙa'ida na ba dama za a ba, amma ga babba a nan, kuma ga matsayinsa. Sai da ya gaya wajen sai Abdullahi, ga shi na sha, amma ga ka a dama ga Abubakar a hagu. Bai yadda ya ba shi ba. Sai da ya nemi Abubakar, ya nemi izinin sarki kuma sai ba zai ba. Ya ce wannan inda ka sa bakin ka sha ruwa ba wanda zan fifita a kai. Ya sai ba shi, ko bai soke shi ba.
Shi yasa da yawa in na ga an zo abu, ga wani a dama ga wani abu, na ga za a fara na bar shi kiyaye kanka. Za ka zame ka rabu da Allah. Ka rintuma da ƙasa kanka ya fashe ka rasa inda za a sa maka kwalli. Wannan bawan Allah da sa duk abin da yi ƙoƙari za ka yi gwargwadon ikon ka kai kakka basi alayhi salam. To saboda haka sai mu kula. Duk wani mai haƙƙi ƙoƙari mu ba shi haƙƙinsa, kan mu raina shi, mun ba kyau. Sannan Annabi alaihi salamu akwai ƙiyamul layl. Da daddare ya tashi yana sallah ko da Ramadan ko ba Ramadan. Ko yana gaya mana magani ce ta cututtukan jiki, sannan kusanta mutum take ga Allah, tana kuma ba shi yardar Allah subhanahu wataala, sannan tana kore masa shaiɗan, tana kuma kankare masa zunubi, tana kuma nesanta shi daga zunubi. Kuma ɗabi'ar mutanen kirki ce kafin mu al'umma. Amma abin da nake son ja hankalinmu, Annabi alaihi salamu tasa ƙiyamun lailin sai fashi mu sai dai a ɗan ƙoƙari mu kwatanta idan ba za mu bari ba. In ya fara wani lokacin in ya ce sami Allahu liman hamidahu Allahumma rabbana wa lakal hamdu, daga nan sai ka je ƙofa mata ka da bai daina faɗa ba, bai daina ba. Sai ke sai kalmar wai ake son ta zauna. Ran da yi sallah Huzaifa ibi shi alayhi salam, ya je yana karatu da tartili, duk inda neman tsari yake sai ya tsaya nemi tsari, inda tasbih yake sai fasabbih bismi rabbikal azim, sai ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ka gani sai yayi wannan sabbi isma rabbikal a'la, sai subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. In tsari ne sai ne tsari, da haka yake karatu da tartili da neman tsari da addu'a. Sai da ya karanta suratul baqara gaba ɗaya. Sannan ya ɗauka zai yi ruku'u, ya je sai da ya karanta suratul nisa'i gaba ɗaya. Ya ɗauka zai ruku'u sai da ya karanta suratul ali Imran gaba ɗaya. Dan lokacin Hafsa nasi to ba isa yadda suke a cikin musafi ba. Sannan ya ruku'u. Tsawon ruku'un da yi ya kai tsawon karanta surorin nan guda uku. Sannan ya ɗago ya tsaya kyam alayhi salam. Tsayuwar ta kusan kaiwa tsayuwar ruku'u. Sannan ya sujada. Haka yake sallar Huzaifa ya ce da haka kamar zan gudu. Sai na tuna in na kuskura na fita na bashi to gobe kiyama ba zan zauna da shi. Sai haƙura aka gama. To kaga irin tasu kenan, amma al'ummarsa za mu yi ƙiyamul laili. Za ka iya raka'a biyu, za ka iya huɗu, za ka iya shida. In ma duk ba za ka iya ba, in dare ya zauna ka shi faɗa ka kana karanta ƙul huwallahu ko wani abu na Ƙur'ani ka ne bacci ya ɗauke ka, duk abin da aka ba mai ƙiyamul laili shi za a baka. Kar dai mu ce maka falalle kawai shi kenan. Ka karanta, kai ta maimaita ta ko aya ɗaya ko sura. Ko gajeriya ce kai ta yi kai ta yi bacci ya ɗauke shi kenan an gama. Dan kar wani ya ɗauka wani abu ake so sai ka matsa sai ka yi kaza. In kai wannan shi kenan ya isa. Amin. Sai kuma cin halak. Cin halak shine ra'asus sunnati gaba ɗaya. Duk abin da al'umma za ta yi in ba ta cin halak, wannan rahamar da Annabi alaihi salam ya zo da ita ba za ta same ta ba. Dan ba abin da zai shige ta. Duk abin da ka sani in dai na Allah ne da zai karɓa ba zai karɓa ba. Ga mai cin haram. Shi yasa ya gaya mana inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya allazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. To sai ambaci mutum. Yace yudilu safara ash'asa a gabara ya muddu yadayhi ila samai ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami fa anna yustajabu la. Abu huɗu Annabi sai faɗa. Na farko tafiya. Tafiya tana ga cikin abubuwan da Allah yake karɓa addu'a, mabuɗin addu'a ce. In dai za ka yi tafiya, balaguro daga wani gari zuwa wani gari. Malamai suka ce wataƙila tafiyar ta aikin hajji ce, kaga ita ce ƙaruwar lahi, ko kuma tafiya ce ta sada zumunci, ko tafiya ce ta kasuwanci.
Tafiya kasuwanci, mutum ya tafi daga nan zuwa China zuwa ina ne, tafiya ce mai dimbin daraja a gurin Allah. Duk ɗan kasuwa da yake wannan alheri yake samu. Abdullahi ɗan Abbas, Umar radiyallahu anhu, in bai mutu a gurin jihadi ba, yana son ya mutu a hanyar fatauci. Saboda su Allah ya haɗa yi wa mutane sauƙi. Alima an sai kuna minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi sai ce faqrabu ma tayassara min alquran. To yana da wannan tafiyar. Kaga mahallin karɓar addu'a ne. Sannan a asa a gaba. Mutum ne ba shi da alamar girman kai. Wato tufafinsa ba na alfahari ba ne, shigarsa ba ta alfahari ba ce. Shi ne mazannatul inkisar, wato ya samu karaya. Zuciyarsa ta koma ga Allah. To sannan ya mudde dai ila sama'i. Ita kuma sama ita ce alƙiblar addu'a, ya ɗaga hannayensa zuwa alƙiblar addu'a. Sannan ya rabbi, ya rabbi, wannan kalmar rabbu ita ce shi ne sunan da annaba suke kiran Allah da shi. Rabbi ja'alni muqima salati. Rabbi qad ataytani min al-mulki. Duk annabawan suka zo wannan suke faɗa. To wannan sunan da Allah yake so, mursalai suke girmama shi da shi, shi ya ja. Amma annabi alaihi ce to amma cikas ɗinsa abincinsa haram, abin shansa haram, tufafinsa haram, yana ƙarami iyayensa haram suka ba shi, ya za a karɓa addu'arsa? Saboda haka sai mun kiyaye wannan saboda mu samu alheri. To sai wani siffar kuma ita ce yaɗa sallama. Ka san me ka faɗa a sallamar, ka san kuma me ka mayarwa da mai sallama. Shi ma a gurguje kenan. Sai kuma yi amfani da hannun dama. Annabi alaihi salam ya akulu bi yaminihi wa yashrabu bi yaminihi wa ya'khudhu bi yaminihi wa yu'ti bi yaminihi. Annabi yana ci da hannun dama, yana sha da hannun dama, sun zai ba da abu da dama yake bara, in zai karɓa da dama yake karɓa. Sai ce shaidanu kuwa ya akulu bi shimalihi, yana ci da hagu, wa yashrabu bi shimalihi, yana sha da hagu, sannan wa ya'khudhu bi shimalihi, yana karɓa da hagu, wa yu'ti bi shimalihi, yana barwa da hagu. Saboda haka dole ne mu yi ƙoƙarin rabuwa da shaiɗan, mu koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu a wajen wannan. Sai tafiya akan hanya. Annabi sai ya koya mana yadda za mu yi tafiya akan hanya ranar Arafa. Da aka sauko daga Arafa wani hajjin bankwana, sahabbai sun ji daɗi. Lokacin da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan ta sauka. Annabi ya san da ya gama aikinsa. Su suna Abubakar su a lokacin kuka kawai suke, sun tabbatar tafiya zai yi. Shi kuma kalma ɗaya tak yake musu. Ba abin da ya ƙara sai dai ce ku yi haƙuri. Ba abin da zai sai wannan. Ba abin da kuma zai magani sai wannan. Ku yi haƙuri. Ya ce da Bilal, askit liyan nas, ka sa mutane su yi mun kawai. Ake kawai. Ya ce Ubangiji ya turo Jibrilu ya gaishe ni. Shin shaida muku Allah ya muku gafara. Yana Umar ya ce, ya Rasulullahi, a mu ne wa'annan? Sai ya ce har zuwa alkiyama wanda duk suka tsaya Arfa haka Allah zai musu. To, da aka tashi za a tafi Muzdalifa. Annabi sai bai daga taguwarsa ba. Aka yi jungun jungun, dare ya fara shiga. Shiru, bai tashi ba. Ashe Usamatu ɗan Zaidu ne ya shiga ɗan daji daji yana wani abu. Sai da ya fito, sai ce hau, sai fitar shi. Shi ma ɗora shi a wannan raƙumin da yi yana cikin halitta 40 da annabi ya ɗora a baya. Har Jibril an sa shi a ciki, wanda duk ya ɗora shi abin hawansa, ya yi masa alfarmar ba irin ta a duniya. Sai ɗora shi, sai tashi kasuwa, sai ya tafi. To a nan ya koya yadda ake tuƙi a hanya. In guri ya samu da sarari sai sake ta, sai sarab sarab sab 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 sab, ya guri zai shuɗe sai ja. Sai wuyanta yana taɓa kuciyar sirri, na tafiya a hankali a hankali, in dama sai sake ta. To shi aka koya mutane da tuƙi sai ya ce tafiya ga irin speed ɗin da ake so ka yi daidai guri kaza, ka sa speed daidai kaza, yadda ake buƙata kenan. In ka zo gari Kar ka zo za ka wuce gari ko kasuwa a mota ka dinga ham. Ba shi ne magani ba. Daina tafiya a da sauri, ka tafi a hankali. Ham ɗinka wani baya ji, daidai kurma ne, wani ko mahaukaci ne, ba ruwansa da ham ɗin. Wani kuma wani abu ya kiɗima shi a rayuwa, bai san me kake ba. Sai ka zo kai tafi mu gama da shi. Amma nan sai ya koya mana in guri ya rintse, a hankali a hankali za ka tafi in dama ta samu kai. Kaga tarbiyya ce, sunna ce, ya ɗora mu a kan yadda za mu rayu alayhi salatu wassalam. Sai kuma tsayawa da wato kula da maƙoci. Nan sai yana kula da maƙoci, kuma ya ja hankalinmu cewa sai da rantse sau uku. Na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba, na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba, na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba. Sahabbai suka ce ya taɓe, ya yi asara, waye? Sai ce wanda maƙocinsa bai aminta daga sharrinsa ba. Ba wai ya ne masa sharrin ba, amma in an dama ta samu zai iya masa sharri ya cuce shi. Wanda duk yake da wannan, to ba shi da imani irin wanda ake buƙata. Shi sa aka ce ana son mutum a gurin maƙoci ya zama da zai yi tafiya baya gari ko baya ƙasa, sai ka shiga gidansa da daddare ƙarfe 2n dare, ka shiga gidan maƙocinka. In wani ya buga waya ya gaya masa ce na ga wani ya saɗaɗa ya shiga gidanka, to idan gaban maƙocin nan ya faɗi, to baka da imani. Sai ya ji cewa to alhamdulillah, ba makawa wata matsala ce shiga ya kashe mu. Haka ake son maƙotaka. Ba a kiwon mage don kar ta shiga gidan maƙota, ta firgita musu 'ya'ya ko ta sa baki a abincinsu. Ba za ka yi kiwon kare ka bar shi yana yawo a unguwa ba. Maƙotanka 'yan uwansu za su zo, masu za su zo, karnuka su dinga za mu ce muna so mu je gidan wance ko gidan wani, amma karnuka na maƙota su muke jin tsoro. To mutum ya cutu in yi wannan. Maƙoci hatsarinsa ya fi da lantarki high tension. High tension. Kuma babban hatsarinsa raddul mazalimi, in kiyama ta zo akwai raddul mazalimi inda Allah zai fidda cin zali. To duk sai sanar Gazali ya ce ko turaren wuta ka fa kunna ya shiga gidan maƙoci, ka tabbatar fa sai wannan hisabin ya biyo baya. Zo ka ɗan ɗasa miya tana ƙanshi ka toya man shanu, baka kula da maƙocinka ba, in kiyama ta tashi sai an fidda wannan haƙƙi. Bisa alƙiyama ba abin da mutum ya fi ƙi irin ya haɗu da wanda ya taɓa sani, saboda wannan tashin tashinar haƙoƙi. Kuma Allah ya kiyaye mu. Sai tsayawa da haƙƙin iyali. Nasu yana kulawa da haƙƙin iyalinsa, yana ɗaukan nauyinsu. Lokacin da ba shi da lafiya ma alaihi salamu, kun ga a yi rancen alkama a gurin Yahudi, ya ba shi silkensa a jingina, sai bayan rasu aka karɓo. To don ya nuna mana yadda ya kamata iyali, mai gida ya ɗauki nauyin iyalinsa da kuma kulawa da su. In mace tana al'ada, sai miji ya ƙara haƙuri da ita, ya ƙara ninka mata kyautatawa, saboda tana cikin wani irin hali na damuwa da kiɗima, ya kamata yi mata wannan. Sannan kuma yana yarda da su idan yana kula da su idan masu fiye da mace ɗaya ne. Ita mace kamar kishi a gurinta kumallo ne, kawai motsawa yake, baya cewa ba haka ba. Kuma kowace yana lura da ita a irin ɗabi'ar da take da ita. Bai taɓa canja ta ba, sai na mu'amala da ita daidai da wannan, domin in aka yi mata saɓanin haka an zalunce ta, domin haka Allah ya gine ta, sai dinga tafiya da su haka alaihi salatu wassalam. To haka ake son mu koya. Haka ya ce khairukum khairukum li ahlihi. Mafificin ku shine wanda ya fi a gurin iyalinsa, wa ana khairukum li ahli. To sai a ƙarshe ina son ja hankalinmu cewa yana cikin wajibin malamai ba soke-soke ba, ba bankaɗo wato al'aurar wani malami ba, ba barin jaki a doki taiki ba, ba ruwa ya ci makaɗi malami ya dinga ganga ta jiƙe ba, ba ana ga yaƙi ba malami na cewa ga ƙura. Wannan halin da muke ciki yanzu, al'umma nan ta kiɗime, Sauka daga kan gwadabe na Annabi alaihi salam, musamman a nahiyar akhlaq, ɗabi'u kyawawa mun rabu da su, alƙiyamul islamiyya an rabu da su, mu'amala da musulmi wajen gaskiya da amana ta zama tarihi, tausayi ya zama tarihi, riƙe sirri ya zama tarihi, suturta al'aurar ɗan uwa ya zama tarihi, taimako ya zama tarihi, iffa kamewa, a yi maka alheri kuma ba za ka tsaya wato ka yadda alheri ba za ka sake zuwa gobe ka ce sai an maka ba, shi ma yanzu ya zama tarihi. Yanzu Wali Aminu da aka yi a Kano, inda yanzu ne yanzu a yi. In mutum aka ce an masa wani abu, haihuwa ko wani abu, aka je ka gaya masa zai maka. Malam na kamar Allah ya kansa ko ya kara masa karamar lahira, shi yake gaya mana. Ya ce wani aka yi masa haihuwa sai ya je gidan Wali Aminu ya gaya masa. Ya ce to madalla madalla, Allah sanya alheri, Allah raya. Da ya fito sai dinga zage-zage, aka ce mai kyauta ne. Amma ga shi ba abin da ya mun. Ya tafi kasuwa da la'asar da ya koma sai ga ba gurin zama a gidansa. An kai masa buhunan gero sama da 30, an kai masa na dawa sama da 30, an kai masa garwan mai sama da 30, an kai masa raguna sun fi 30. Da ya fita sai kaga ɗan abu ta ka zango ba, sai ya gigice zaki sai dinga yi. Amma kaga wani zai je ce ƙarya ce a masa wancan lokacin. Ba wanda sai abin wanda abin ya shafa kawai zai je ya fara, shi kuma sai ya to iffa ce. Zuwa Maka don neman yardar Allah ya zama tarihi sai wane da wane. Sai zuwa a yi roƙo, ba zai zan je Maka ne roƙo. Kuma ya tashi shirman banza zai roƙa duniya wadda za ta sake shi, yana da rai ma an mai da shi gefe ɗaya ma manta da shi, ba lafiya ba ya iya zuwa ko ina. Ko kuma yana kan gane sa a datse shi a fidda shi a bata, ya tafi ibata, to ita zai roƙa. Sai wanda zai tafi da kayan sayarwa wanda ba a yadda ma a tafi da su ba, shi zai tafi wai zai samu kuɗi. Ina al'umma a wannan? Sannan tafiyar ba ta da kima gurin mutane. In an je an dawo ba ruwan wani da wanda ya je da mai ma aka samu. Amma da in mutum aka ce ya je Maka, in ya tashi dawowa hanyar ƙauye akan tare shi da kamar mil 30 a dawaki da jakuna, a tafi ana zikiri, ana tare, ana munna. A cikin birni ma haka ake, in ya dawo za a yi shimfiɗa a saka dardumai a kakkafa a jikin bango, a samo kwatanniya a cika ta da ruwa, a zuba ruwan Zamzam a ɗauko ludayi a saka. Duk wanda ya zo aka gaisa a ɗauka a bashi ya sha, a ɗauko ƴar gabaruwan nan a gutsara masa. Ya ambaci sunanka ce ai wani da ya wallahi sai da ya faɗi sunana. Ana ganin girma abin yanzu ko ba komai ake gani ba. To malamai ne da wannan aikin yau. Su dawo da mutane kan siddi ganin girman ma'aiki sallallahu. Ganin girman ma'aiki sallallahu. Duk wanda yake so ya auna ma'aiki sallallahu ya masa awon da Allah ya masa. Yadda mai awon mai sai da filaye da gidaje yake wa gida kima, haka Annabi alaihi salamu Allah ya masa kima. Mai sai da motoci shi yake wa mota kima in an kawo ta. Mai sai da gidaje shi ke gidaje, mai sai da riguna shi ke riguna kima. To Ubangiji sai kimanta annabi sai duk wanda ka sani, wanda duk suka isa a gurin Allah ya kiran sunansa karara. Wa nadainahu an ya Ibrahim, ya Musa inni safaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Kowanne ya Nuhu bin bi salami, amma bai taɓa kiran annabi su da wannan sunan. To shine takarimi da ya masa, ya ba shi matsayin da girmama shi yi, kowa zai mu'amala da shi da wannan girman zai masa. Sannan da Allah ya san mutum ibar duniya a auri matarsa ba abu ne mai daɗi ba. Sai ce matan Annabi a san ummahatukum, iyayenku ne, sannan ba wanda zai aure su a bayan Annabi, ko bai ce in yi mutu ba. So da girmama shi.
Alaihi salatu wassalam. To don haka abin da ya kamaci malamai su fitowa da al'umma girman Annabi alaihi salatu wassalam. Sai sun san girman Annabi alaihi salam za su san kimar sunnarsa alaihi sannan su aiki da ita. Sannan malamai su ƙara jan hankalin mutane ikhlasin halak, a ja hankalin mutane zuwa riko da kyawawan halaye. Mu zo mun sake farfaɗo kyawawan halayen iyayenmu da kakanninmu mu rayu a kansu, da mu wanda muke karabiti ɗin da masu mulki da malaman da sauran jama'a, ya kamata mu komo kan wannan siffar. Ita ce siffar da za mu samu ɗaukaka a duniya mu samu a lahira. Annabi alaihi ya ce babu abin da zai tara mutane a aljanna irin takawa da husnul khuluq, tsoron Allah da kyawawan halaye. Ba kuma abin da yafi nauyi a mizanin Allah irin kyawawan halaye. Sannan aqrabukum minni majalisan yawmal qiyama, ya ce ahasinukum akhlaqan. Wanda suka fi kowa kusa da ni a filin alkiyama su ne wanda suka fi kyawawan halaye. Wani gurin ku yake sha wanda suka fi yawan salati. To duk haka ake so mu haɗa. Malamai ne da wannan aikin za a tashi sai an yi tubura, za a dada al'umma na kan hanyar da take kai, domin ta yi dawa. Bayan ta yi dawa kuma ta kiɗi ne, ta manta da ma abin da Allah ya ko Annabi alaihi salam kai. Kowa wannan duniyar ɗazu ita ce take damunsa, da yara da manya haka ake ce duniya ita ce a gaban kowa. Ita ba a bakin komai take ba, da tana da kimar fuka-fukin sauro Allah da ba zai ba kafiri makwarwarwa da ya sha ba. Wannan da imanin ɗin nan taron ba wanda za a je a sai a cika sauro buhuna cikin masallacin nan a ce da shi ka siye shi. Buhu cikin masallacin nan a ce ka ba da bacika a baka, sai dai fata buhun ka sai, amma ba sauran ciki ba. Amma ka riga ka sadaukar da aljannar ka saboda abin da fuka-fukin sauro ya fi shi. Wani irin rabon tunani ne wannan. A ƙarshe dai abin da nake so na ja hankalinmu shi ne hijirar da Annabi alaihi salam ya yi har yau darasin ta Nana. Annabi alaihi da zai fita ya bar Makka, mutan Makka sun kiɗima ko ba su kiɗima ba? Sun kiɗima? Kuma me suke so su yi a lokacin? Su raba shi da ransa. Sannan sun saka gasa, sun kawo kuɗi sun bayar ta hanyar taguwa guda 100, duk wanda ya zo da Annabi alaihi da rai ko babu. To tambayar a nan, akwai mai tuhuma cewa an ɗauka masa kuɗi a mutan Makka? Akwai mai tuhumar an kashe masa ɗan uwa? Akwai mai tuhumar an ci masa amana? Akwai mai tuhumar an zage shi? Akwai mai tuhumar an ci mutuncinsa? Amma me yasa suka kore shi? Abu ɗaya ne tak. Ya ce ku daina bauta wa faskare da kuma tubalin da kuka gina, ku bauta wanda ya halicce ku. Har yau ɗan adam a haka yake, duk wanda ka ce abin arziki ita ce wannan hanya ta kyakkyawa wadda duk zaɓa irin wacce ce. Yadda suka zaɓi bautar faskare gunkin da suka sassaƙa ko wanda suka gina, a kansa fa suka kori Annabi alaihi suka zo su aikata jarimar da a alam ba taɓa irin ta ba. Dan kashe Annabi alaihi ba za a taɓa samun laifi da aka yi a duniya irinsa ba. Amma haka suka so su yi saboda gunki. Sannan suka ba shi shugabancin ƙauye. Shi kuma can kuka bi ni shugabancin duniya da lahira za ku samu. Yau duk wanda kace bar kaza, to wannan abin da kace ya bari illa ce a gurinsa. Abin da kake ɗora shi a kai shine alheri, amma har yau mutanen duniya akan haka suke. Saboda haka sai mun yi hattara akan wannan abin da yake nagari da ake ɗora mutane a kai shine tsiran kowa duniya da lahira. Sai mu zauna lafiya. Saboda haka a ƙarshe ina roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan tafarkin tauhidi. Ɗora mu akan tafarkin tauhidi, ɗora mu akan tafarkin tauhidi. Wanda shine wanda aka sauke ni yanzu daga kai. Kuma ba abu mai haɗari irin sa a je wa Allah babu tauhidi. To Allah raba mu da wannan. Shi ma yana cikin aikin malamai wanda za su ɗora al'umma a kai, a dada al'umma kan sirri. Allah ya taimake mu, Allah ya dube mu duba na rahama. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya alfahari da mu a yanzu a gurin mala'iku akan abin da muka yi. A ƙarshe dai yana son ƙara nusar da mu cewa mu sani Annabi alaihi salam an yi abu yakan ce Allah yana alfahari da ku a gurin mala'iku yanzu. Kun ga da ya je Makka alaihi salam, da ya yi ɗawafi ya sauka, sahabbai suka kewaye shi. Sai ce yanzu Allah yana alfahari da ku a gurin mala'iku. In aka je Arafat haka Allah yake yi, in aka je Idi sallah ƙarama ko ba shi ma haka Allah yake yi. To abin da nake so mu sani, me yasa Allah yake alfahari da mutane? Inda suke da su Mu'awiya radiyallahu anhu, sai sun gansu suna tare suna zaune. Zaman me kuke? Sai muna tattauna abin da Allah ya yi mana na aiko ka da zuwan musulunci. Yace za ku rantse da Allah ba abin da ya zauna da ku sai wannan? Suka ce mun rantse da Allah ba abin da ya zauna da mu sai wannan. Sai ce to ban sa ku kun rantse da ina tuhuma ku ba, sai dai in gaya muku a yanzu Allah yana alfahari da ku a gurin sauran mala'iku. Darasin da nake so mu koya, me yasa Allah ke alfahari da mu? Abu ɗaya ne rak. Ran da zai halicci Annabi Adam alaihi sai da ga mala'iku gaba ɗaya ni ja'ilun fil ardi khalifa, sai suka ja. Za ka halicci wanda za ka sa wanda zai dinga zub da jini, yana fasadi, yana ɓanna. To wannan ce da'awar mala'iku. Sa dai in Allah ya sa mu abu muka yi, sai ce to wanda kuka soka kun gansu. Kun ce ba za su yi ba, gashi sun abin da ba za ku iya ba. Mala'ika ba shi da sha'awa. Amma mutum yana sha'awa ta abinci, sha'awa ta fata. A Ramadan ya zo aka ce daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana ba sha'awar fata, ba sha'awar ci da sha. Wanda rayuwarsa ta ƙashin kansa a wannan take, ta zuri'arsa a wannan take, an hana shi kwana 30, shi ko za ku iya wannan? To shi ne kyakkyawan aiki in muka yi. To shi Allah ke wa mala'iku alfahari, kun ce zan aje wanda zai yi ɓanna, to gashi sun abu da ba za ku iya ba. Haka ake so kullum mu zama. Allah maimaita mana, Allah ta karɓa abin da muke. Allah tarfa mana albarka mai sallallahu alaihi wa sallama. Allah sa ta bi mu da zuri'a mu ila mu kiyamati. Allah ya gafara ga al'ummar musulmi, yan uwanmu da ƴaƴa da ƴaƴa da jikoki da malamai da ɗalibai da masoya da iyaye da kakanni. Ubangiji kai musu gafara, ka lulluɓe su da rahamarka, ka ƙara jaddada musu rahama, ka raya su rayuwar barzahu amini na mudma'inina fi farhin wa sururi, ka tashe su gobe alkiyama amini na mudma'inina fi farhin wa sururi, ta liwa'i sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon ka kai mana abin da muka roƙa musu lokacin da muka je inda suka je. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka zauna da ita lafiya. Musibin da suke cikin ta Allah ka mana magani. Allah ka gyara zukatan musulmi, Allah ka gyara zukatan musulmi, Allah ka gyara zukatan musulmi. Sauran ƙasashe na musulmi kuma da ake zalunta, Allah muna kai kuka, Allah ka bi mana kadi, Allah ka bi mana kadi, Allah ka mana kadi. Babban fitinannen duniya kuma Allah muna roƙonka ka take shi. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.